Carab ake yi ba a ce a kafiri, a wannan sai a kula, ba haka yake faɗi ba, ba haka a kuskure ne ya zo, sai a gyara mishi, galat ne ya samu. Haka nan kuma bi ma'ana dai a azar sanannu ne, Ahlus sunna suna kallon su waɗannan azar ɗin. Amma idan takfiri ne wanda yake ka kafirta aiki, nau'in aiki kaza wanda ya yi shi kafiri ne, wannan ba wanda ya hana. Duk wanda ya ce akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba, fa huwa kafir ka'inan man kan, wannan ba kai laifi ba. Amma takfirul ayin shi muke magana akai, wane sunan shi kaza da yake wuri kaza, wane ku shaida kafiri ne, shi ake magana kai, saboda akwai waɗansu abubuwa tattare da shi, shi yasa aka bari mai iko ne zai zartar. Amma kai kana iya ganin shi haka, idan duk waɗannan azar ɗin babu sai ka kula kai taka tsantsan don kada ka je ka faɗa mishi ka zamo irin shi a aiki. Amma zartar mai da hukuncin shine aka hana mu, mu ba za mu zartar mai da hukunci ba kai tsaye sai bayan duka waɗannan dalilan sun taru. Amma akwai inda yake juzu a yi takfirul ayin ɗin, amma fa sai bayan ka tabbatar da dukkanin waɗannan abubuwan sun gyaru. Amma in ba haka ba, a matsayin mu na ɗaliban ilimi sai a tura mu malamai, malamai za su ba da fatawa cikin sauƙi. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, me matsayin shi? Saboda ba a so wannan kalmar ta yawaita ne a bakinmu. Dan ga hadisi ne na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah fa cewa yi ayyu mamra'in qala li akhihi ya kafir, duk mutumin da ya ce ma dan uwan shi ya kafir, kai kafiri ne fa, ya faɗa haka, faqad ba'a biha ahaduhuma, kalman nan ɗayan biyu zai samu, ko dai wannan da aka ce ma kafiri ya tabbata, ko kuma kalmar ta dawo kan wanda ya ba da kablasan ɗin ya zamo yanzu shi ya ɗauka. Wani ya bani labari, akwai wani mai wa'azi, ce mutumin Bauchi ne, mai bani labarin ya ce shi ɗan agaji ne ɗan ƙarami a lokacin, shi ake aika ya siyo ƙwaya, lokacin ƙwayan sun PR sunanta, PR. Kafin ya wa'azi, mai wa'azin nan sai ya sha ƙwayan nan. Wani ya zo daga Jos ya gan shi yana hambaɗawa, ya ce malama me wannan? Ya ce kaza ne PR. Ce ba ƙwaya ba ce? Ya ce ita ce. Ya ce kuma kake sha? Ya ce malam in ba mu sha baya za mu ji daɗin kafirta mutanen. Kalman da ya faɗa kenan, za a kafirta yan ɗariƙa. Ya ce in ba mu sha baya za mu ji daɗin kafirta mutanen nan. Mai bani labari
Cikin hauka suke kafirta.
Mai bani labarin mai wa'azi ne a cikin ƙasar nan wanda kowa ya san shi yanzu inda zan faɗe shi. Ya ce shi yana ƙarami yake aiken shi ya siyo wannan ya bashi. A yau wannan mutumin mai shan wannan ya zo yana faɗa ma duniya, yana gaya ma duniya dukkan hadisan annabi sassan ƙarya ne kaka. Kun ga kalmar ta dawo mai ko bata dawo mai? Ya ce dukkan su ƙarya ne. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani hadisi za su yi imani bayan Alƙur'ani? Ba wani hadisi. Haka tafsirin yake. Don haka ya ce ƙur'ani kawai, ba maganin hadisi. Annabi sassan ya ba mu labarin zamanin nan da zai zo mutum yana gishin gide ya riƙa cewa mu kafana kitabullah. Kawai duk abin da muka gani a littafin Allah shi za mu ɗauka, wanda ba mu gani ba ba za mu ɗauka ba, kuma ba za mu ɗauka ba. To gashi nan dai abin da yake kenan, wanda yana jin sai da jama'atu ta haɗu ta hana shi wa'azi gaba ɗaya, ta hana shi wa'azi gaba ɗaya. Don haka wannan kalman salafawa na taka tsantsan a kanta, amma ba sa tsoro su faɗi duk wanda ya kaza kafiri ne, kuma ba sa tsoron su faɗi cewa kaza kafirci ne shi akan kanshi, amma ba a itlaƙin shi akan mutane haka. Ana buƙatar natsuwa da tsari. To Bukhari da Muslim suka rawaito wannan lafazin da muka ji na Muslim ne misali. Mas'ala ta 33 na. Tayyib, bari mu dan minti 2 haka a dan huta, sai mu ci gaba insha Allah.